Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ta ce, "Maman Sidra, kullum posting ɗin capsule kike yi, kullum capsule kike posting na gyaran fata. Ba kya posting na gari ne? Wai shin shi ba a yin na gari ne?" Na ce, "Ina kika baro collagen? Ina kika baro collagen? Ai collagen ƙarshen magana kenan, hajiya ta. Ki zo ki yi amfani da collagen glowing powder. Mai da tsohuwa yarinya ne, skin whitening ne, skin glowing ne, younger looking. To me kike so bayan wannan a fatan ki, hajiya ta? Ko fa shekarun ki ya ja, in kika yi amfani da collagen glowing powder zai mai da ke yarinya ne ƙarama. Don haka ki zo ki amfani da collagen glowing powder, ya gyara miki fata ki, ya sa ta yi tightening, sannan ki yi haske mai kyau, jiki duk madara. Wannan abun fa za ki same shi ne kawai a Sidrehan Beauty. Sannan ki amfani da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da tunanin wai in kin daina amfani da shi zai baki matsala ko kuma kin ci gaba da amfani da shi zai baki matsala. Kayan mu is natural 100%. A duk inda kike za mu iya kai miki kayan ki cikin sauƙi, ki same shi cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Haka zalika har ƙofar gida, a duk inda kike za ki samu kayan Sidrehan Beauty, har ƙofar gida zai ƙaraso miki, ki karɓi kayanki cikin aminci. Sidrehan Beauty ta ku ce collagen glowing powder, mai da tsohuwa yarinya. Ƙarshen magana kenan, hajiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 9. Har lokacin bai buɗe idon shi ba, sai dai hawayen da yake zuban masa na bakin cikin yadda ake sheganta masa ya. Dariya dai ta ce, "Yanzu da bakin ka Laduna, babu sauran yin kuka kuma. Ai yanzu ma jira nake yi Hansai ta dawo garin nan. Dan ji mai unguwa ya ce min yau da maraice za ta dawo, shi ya saka ka ga yau ko ta fasa ban je ɗebowa ba. Ni yanzu na tanadi gorori da sanduna na dukan Hansai da ta jefa ka cikin wannan masifar har aka samu damar cutar ka. Kai Lado, bari na faɗa maka. Ni har da likafanin da za a nannaɗe Hansai na tanada, don wallahi ƙaramin yaƙi za a yi a wannan ƙauyen yau ɗin nan. A radin Allah ina son ka Laduna, duk wanda ya ce za ya taɓa ka a garin nan, to wallahi ba shi da riba a rayuwa." Shiru ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba, haka ta ƙaraci zaman da tare da surutunta, bai tanka mata ba. Wani yaro ne ya shigo da gudun tsaya yana faɗin, "Hansai, Hansai ta dawo mai tabasa." Daram dam dam. Ina amarya Sumayya? Inda ya kikice da kamshin kumar da take jikinta ya saka shi fita a hayyacinsa. Da kirma a rufe shige ta lokacin ba ita kaɗai ba, shi kanshi ya sha wahala. Azaba da raɗaɗi ne suka daren mata lokaci guda yayin da numfashinta ya janye gaba ɗaya. Maruf kan bai san wani da ake toyawa ba, kawai aiki yake yi ba tare da ya lura da bata numfashi ba. Tun yana yi abin yana gamsar da shi har ya koma yana yi dan dole saboda ya kasa haƙura ya batta. Sai wajen asubahi sannan ya ƙoƙarin tilasta kanshi ta hanyar sulalewa ƙasar da ke cikin ɗakin. Ya zube ba tare da ya san ina kanshi yake ba. Sanya asuba ne ya hura Sumayya ta ja numfashi da kyar, ta ƙwalla wata irin ƙara azabar raɗin da yake ratsa ta. Uban gayya ko wani irin uban tsaki ya saki wanda shi kanshi ya rasa na menene. Lokaci guda ya dafe cikinsa yana juyi a hankali da alamar ciwo yake masa. Kusan awa ɗaya tana kuka da ƙarfi tare da ƙwala mishi kira, ta kasa koda motsi. Da kyar miƙe yana kallon ta da idanuwan shi da suka yi jawur, lokaci guda ya ɗauke kai tare da miƙewa. Yana dafa bango ya nufi toilet. Ya daɗe cikin bathroom ɗin sannan ya fito, har lokacin yana jin kukan da Sumayyar take yi. Tausayin ta ya ji lokacin da ya fito, ya ga yadda bedsheet ɗin ya kace-kace da jini. Sai da ya zura kayan shi yi sallah sannan ya kalle ta. Ta yi lamo jikin fulo, kukan ya daina fitowa. Shi kam da baya neman mata, amma yana zargin akwai abin da Sumayya ta yi amfani da shi da ya kusa halaka su gaba ɗaya. Kit ɗin da Maryam ta saka mishi a mota ya fita ya ɗauko. Ya buɗe ya fito mata da abaya baka da hijab ya ajiye a saman gado. Ya kalle ta cikin kulawa ya ce ta saka ya kai ta asibiti. Kuka ta saki cikin shagwaba ta ce, "Ka saka min mana ya Ma'aruf, ni wallahi ba na iya koda daga hannuna." Gida mata kai ya janyo ta ya cire blanket ɗin da ta rufe jikinta da shi, ya fara canza mata kayan. Bala'in da take ji bai hana ta tuna matan nan mai kayan mata da ta ce mata bayan komai ya kammala ta sake saka wani magani da ke cikin wata ƙaramar roba a cikin ruwan zafi. Ta zauna, za ta sake komawa kamar budurwa. Girgiza kai ta da tuno azabar da ta sha jiya.
Yayin da wani ɓangare na zuciyarta da ke bata shawarar ta sake gwadawa. Mai bidan farko ne shi ya saka ta wahala haka. Kallon shi ta a sanye ta ce, "Ya Ma'aruf, ina son zan shiga toilet ne wanka tukun." Ma'aruf ya rantsa ido. "Za mu je asibiti dole, Sumayya. Wankan na da amfani yaya," ta faɗa tana kallon reaction ɗin shi. Kallon ta ya sannan ya kalli inda hankalinta yake. Ya saki ɗan ƙaramin tsaki, ya miƙe yana zabga mata wani uban kallo, ya nufi bakin gado. Ya ɗauki wayar shi ya kunna, sannan ya zo ya saɓe ta ya fita da ita ba tare da ya biye mata ba. Sai da suka je asibiti sannan ta gane kuranta, dan ba ƙaramin aiki aka yi mata ba. Sai da aka yi mata propofol injection sannan aka yi mata ɗinki. Likitan yana ta mamakin yadda hakan ta kasance. Likita ɗin kan bai samu fuskar yi wa Ma'aruf ɗin dogon sharhi ba. Dan yana zaton kawai saboda angon farin shiga ne a harkar shi yasa hakan ta kasance. Sai kusan ƙarfe 12 sannan suka dawo gida. A nan ya iske Madrid ta aiko musu da breakfast mai rai da lafiya. Sai dai bata ta ci, sai wani shagwaba take yi masa, sannan ya bata magungunan da suka ba su ta sha, ta yi bacci. Tsayawa yana kallon ta. Ba laifi ita ma ta haɗu iya haɗuwar, kuma yana yi mata san da yake yi wa ‘'yan uwan shi. Sai dai san bai yi tunanin zai iya rayuwar aure da ita ba saboda masifar rawar kanta. Suka rama na isa gida suka iske mutanen gida an yi cirko-cirko a tsakar gida. Umma Hafsat kuwa tana tsakiyarsa a durƙushe, daga mai dungurinta sai mai zaginta, suna ta yi mata ɗiba albarka. Kallo ɗaya ƙarama ta yi musu ta ɗauke kai da kuma bakin bukkarsu ta zauna. Ta duba ƙafarta inda mai tafasa ta ji mata ciwo. Zulai ta juyo a yatsune tana kallon Lauratu da ta yi mutuwar tsaye tana kuka ganin ƙasƙancin da ake wa ummansu. Cike da tsanarsa Zulan ta ce, "Ai kwaran kwatsa dubu kuka yanzu kika fara yin sa, Lauratu. Idan har uwarku bata daina min halin bera ba. Yo musibar da Hafsatu wallahi ke ƙara janyo mana a gidan nan kullum ƙara yawa take yi. Daga ta gama wannan sai ta ɗauko wani sabon bala'in ta kawo mana. Mun gaji, mun gaji da ku. Wa billahi ba za ku kai mu ba, muna zaman zaman mu." A razanar Laura da take kallon Zulai da take faman tada jijiyar wuya, sannan ta kalli Innu da take tsaye a bakin bukkarta tare da kallon Sallau. Kawai ta sake sakin wani kukan tana faɗin, "Wayyo mu, wayyo da wannan rayuwa. Wallahi umma ta bata halin bera, Sallau ka yadda da ni." Ta faɗa tana jin baƙin cikin yadda ake yi wa mahaifiyarta a gaban mijinta. Gida mata kai yayi shi ma kamar yi kukan ya ce, "Na gaskata batun ki, Lauratu. Na yadda umma ba za ta yi abin da ake cewa ba. Inna Zulai, dan girman Allah ku daina abin da kuke yi. Ku tausaya wannan baiwar Allah, ku bar zuciyarta ta huta haka nan." Ai gaba ɗaya suka rafka salati, wanda dama saran mutanen gidan ce. Da an yi abu za su haɗe baki wajen yi kamar wasu mutanen kirki. Yayin da Jummai cike da shewa ta riƙe haɓa ta ce, "Sallau, kai ma an jike kake nan ko? Ta kwaran kwatsar dubu sun baka kasha kai ma. Yiwu ga masiha a ce yanzu duk baka gani daga auren jinin su? Mu kan mun ga uku. An sake jefa ɗayan mu cikin masiha." Ta yi magana tana bugun cinyarta, tana masa idanuwa. Ita ala dole tana baƙin ciki da faruwa hakan. "Wallahi ba jike ni ba, Inna Jummai. Shin me taimako da za ku saka ta tsakiya kuna wulaƙanta ta haka, Inna Zulai? Shin ita ba diyar ga gidan ba ce da za ku dinga yi mata haka? Ko ko an ce muku Inno ba ta ƙaunar diyarta da take zuba muku ido tana kallon ku? Shin ku ba ku san kawaici ba ne, Inna Zulai? A gaban da kuke wa diyarta wannan mugun abu? Kai ce da wannan abubuwan da kuke yi a gidan ga." Wata mata biyu da ce ta waro idanu tana riƙe haɓa, cike da tashin hankali take cewa, "Yanzu dai Sallau kana kare surukarka ko? Gaskiyar Jummai ne da ta ce an jiƙa an baka. Ki Hafsat walle, daga ido ki kalli Sallau ki ce ba ke kika saci kwanan man shanun Inna Zulai ba." Saurin kallon karama suka yi, Sallau da Lauratu, sannan Sallau ya mayar da kallon shi ga Hafsat walle da ke duke tana hawaye, amma ta kasa dagowa ta kalle su din kamar yadda ake bata umarni. Tana da tabbacin ɗakin ta aka kwanan man shanun, amma ta yi imani sai dai idan karama ce ta ɗauko shi ta kai shi. Shi ya saka ta kasa ɗagowa. Karama ce ta yi tsallen kura ta dira a gaban ummanta. Tana ɗingisa kafa tare da rufe hannu bayan tana cewa, "Abin sata na sata ne, Zulai." Hafsatu walle ta jawo ta da sauri ta zaunar da ita a ƙasa, tana kallon ta da rannan idanunta alamar ta yi shiru. Makale ka faɗa tana kifta idanuwa alamar rashin kunya fal a cikin su ta ce, "Ba zan yi shirin ba, umma. Yo bayan ita ma man shanun na shata ne?" A gidan Fulani ba ta shiga ta iske sun gama kaɗi. Habi ta shiga ɗaki kawai ta ɗauko musu ƙwaryar ta sato shi ta yo gida. Ware idanuwa Zulai ta tare da yo kansu tamkar mahaukaciya sabon tashi. Uban mari tamkar an yi wa babban mutum Zulai ta zabga wa ƙarama tana faɗin, "Dan buhun uban gishara zaki yi min ƙarama? Da je na siyo man shanun a can hayin dan malam kice sato shi na yi? To ta kwarin kwatsa dubu bari arɗa ya shigo gidanka. Yau sai dai ko ku komo a cikin gidan nan muna yi kar yarinya yar jaraba kawai." Jummai ta caraf ta ce, "Hidi mata da kyau ta ji algungu mai yarinya." Miƙewa dai tana murɗa hannu ta fitar ya ɓaci, yayin da Zulai da Jummai suka ci gaba da zabgar ruwan tijara. ‘Yan gidan kuma suna taya su.
Hafsatu Walle da Lauratu kam sun yarda da abin da karama ta faɗa, sai dai babu wanda ya motsa daga inda yake, bari su tabbatar wa mutanen gidan gaskiya. Karama kam tana jinjina kai tare da jin haushin yadda ta tara an yi wa ummanta, idan har ta ƙyale su Jummai tabbas ba sunanta Hafsat karama ba. Gidan Fulani ta nufa, ta iske shi zaune yana gyara lalataccen keken shi da ya daɗe da cin duniya. Da yake ta san ba sa zama inuwa ɗaya da shi, don haka ta tsaya daga can nesa ta ɗaga murya tana cewa, "Fulani, an kama ɓarauniyar man shanunka." Da sauri miƙe ya ɗauki ƙatuwar sandar shi yana faɗin, "Ke ƙarama, ban san shigantaka. A radin Allah ne iso na sai na kwaɗe ki da wagga sanda ta hawa. Ke kenan sai auki rena min hankali da haɗa ni rigima da mutane? A radin Allah malafa ubanki zan ci, na gaya miki." Ta biya baki tai tana ɗige kafa guda ta ce, "Ya san da gaske nake Fulani, Jile ce ta sace muku man shanu da haɗin bakin Jummai. Kuma ka zo gidan yanzu na nuna maka." Kamar wani sakar ya kai biyo ta a cikin gidan yana faɗin, "Ya san idan ƙarya kike sai na kwaɗe ki." Murguɗa masa baki ta ce, "Idan da gaske nake yi fa?" Washe baki ya ce, "Zan baki ₦10." Dariya dai sannan suka ƙarasa cikin gidan. Gaba ɗaya kallo ya koma kan Fulani da karama ta shige bukkar su. Ta fito da ƙwaryar man shanun ta kai ta miƙa mishi tana faɗin, "Ta kwaran kwatsar buzule ce ta sace maka. Shine ni ma na ɗauke maka na kai bukkar umman mu dinga sha. To shine suka gani suka ce umman mu ce ta sata. Ni kuma nace a rada sai na zo na gaya maka." Ta kalli Lauratu ta ce, "Dan Allah ya Lauratu, ba kowa ya rasa ba kenan?" Ta faɗa tana karya wuya. Ita kanta Lauratu bata san sanda murmushi ya subuce mata ba. Ta kama hannun ummanta ta ɗaga ta, ta kai ta har bakin bukkar sannan ta ce, "Allah zai warware komai umman, ki yi haƙuri." Daga haka ta juya, ganin karama ta riƙe ƙwaryar tana faɗin, "Ba ni kuɗi na Fulani, sannan ka je ka turo mata ka taiwa Zulai yadda ta wan umman mu." Kuɗin da ya bata, duk da ya jawo shi yadda ya ga an sha man shanun, sannan ya juya yana kwafa kamar zai fashe da kuka. Matan gidan kamar surutai suka fara yi ƙasa-ƙasa, suna kallon ɗakin Zulai da tana ganin shigowarsu ta kuɗe cikin ɗaki. Sai dai suka gama sauke kwandon rashin mutuncin sannan suka watse, suka bi karamana ta murna da ₦10 ta, tana juyi tare da cewa, "Balayi kuma asilinku zai ta fitowa." Lamun da ta bigi cinya tare da cewa, "Da kuma masu yawon ta zubar ba?" Karama ta shiru tana nazari akan maganar. Mai tafasa kam jin cewa Hansai ta dawo, ya saka ta kwasawa bukarta da gudu bayan ta ɗauko ta ƙatuwar gora tare da farin yadi ta fita daga gidan. Ƙirjin Malam Lado ya fara ɗagawa da ƙarfi da ƙarfi saboda masifar baƙin cikin da ke cike da zuciyar shi. Lokaci guda kuma numfashin shi ya fara sarƙewa, haƙoran shi suka fara haɗuwa da junansu. Wani irin yanayi ya shiga, yana ta ƙaƙarar mutuwa, babu wanda yake kusa da shi bare ya ga halin da yake ciki. A hankali ya fara maimaita kalmar shahada, sannan idanuwan shi suka rufe ruf da gundun hawayen da ya gangaro daga cikin idanunsa. Inda ake ajiye makara mai tafasa ta leƙa tare da cilla farin yadin tana faɗin, "Likafaninki da makararki Hansai sun shirya tsaf don ban danƙa ne yake." Sannan ta faɗa cikin gidan mai unguwa. Cikin sa'a ko ta iske Hansai ta yi goho tana dama wa shanu dusa. Aiko ta daddage ta maka mata sandar a bayanta, ji kake ɗim. Hansai ta saki wata irin ƙara tana ƙwallara ta tare da gantsarewa, ta kife cikin dusar. Dan ba ƙaramin duka mai tafasar ta yi mata ba. Matan gidansu ne suka nufo su. Ganin abin da yake faruwa ya saka suka isa wajen. Da kyar suka riƙe mai tafasa da ta ci gaba da kwaɗawa Hansai sandar bayan ta kai ta ƙasa tana ta cewa, "Yadda kika naka samun Lado ke ma sai na naka saki. Yadda kika wahala min da shi ke ma sai kin wahala." Tana magana tana kumfar baki. Duk waɗanda suka je janye ta sai ta yi watsi da su. Da kyar suka kwaci sandar daga hannunta. A lokacin Hansai ta jigatu, jini ya wanke mata fuska. Hannuwanta kuma da take kare dukan duk sun yi sintim da su kamar an hura balan-balan. "Ku bani na kashe kawuran matan nan tun kafin ta kashe min Ladona. Muna yi kan mata algunguma maci amana." Mai tafasa ta faɗa tare da raruman wani ƙaton dutse. Ta jefa wa Hansai da ke ta jan ƙafa za ta koma gehe. Yadda ta sauka dutsen ne sa ta faɗa cikin ruwan cabalin fitsarin kashin shanun da ke wajen. Cikin sakin wani gigitaccen ihu tana kallon bukan mai unguwa, tana kwala masa kira, ganin za a halaka ta. Da yake matan gidan sun san abin da yake tsakanin Hansai da mai tafasa, sai ya zama da masu bata haƙuri na yi, masu zuga ta kuma suna yi. Mai tafasa kuwa hawa kawai take yi kamar fulawa, tana ci gaba da faɗin, "Wallahi ni da ke Hansai Allah kaɗai ya isa ya shiga tsakanina da ke, don ko mijinki bai isa ba wallahi. Ni fa a duniyar nan duk mai shirin kashe min Lado, ta wallahi ni zan fara kashe shi. Wallahi ni tafasa uwar Lado, da taɓa min shi ƙara a ƙona mai unguwa da ran shi wallahi tallahi." Da kyar da wahala suka samu ta gidan, ta fita tana faɗin, "Wallahi sai na dawo. Kuma da kyau duk abin da ya samu Ladona sai na dawo na juye shi a kanki. Ban zaɓi kan munafuka kawai. Yuki Hansai ba ƙara kundin ba ma? Faran munafuka a kanki baka? Banda jaraba har yanzu baki baki da ni ba. Mijin yayi shekara 15 da rasuwa Hansai.
Ki yi da Buwale da Kande mana, tunda yanzu mijinsu kike aure. Dan me zaki ta sa min yaro a gaba ki kasara min hi? Da haka har ta bar gidan ta shiga gidan Sulanto, ta karɓo curin fura guda uku da nonon ₦10, ta nufi gida za ta dama wa Lado. Sai gumi take yi. Tana shiga gidan ta wuce shi, yana nan a kwance. Ta ɗauko ƙwarya da ƙoshiya ta fito ta zauna tana faɗin, "A'a, su Lado na bacci aka samu haka?" Shirin da ta ji ne saka ta ci gaba da damun furarta. Tana ‘yar waƙa tare da ɗaga murya tana cewa, "Wai kun da lahiya kika yi shiru?" Kuɗin da ke zuba tsakar ɗaki bata san me ake yi ba, don bata cikin hayyacinta. Jin shiru ya sa Mai Tafasa ta share ta tana ci gaba da waƙoƙinta. Sai da ta gama damun farar sannan ta matsa tana bubbuga shi ta ce, "Ladona, ta shiga karɓi farar. Sai ka ci gaba da baccinka, ka ji ko?" Zaro idanu ta ganin kamar baya numfashi. Ta wuntsulo ta dawo gefen da yake kallo tana kallon shi. Ganin babu numfashi a tare da shi, ta kanga kunnenta a wajen hancin shi. Tana kiran sunan shi a ruɗe tare da jijjiga shi, amma tsit baya motsawa. Wata irin kururuwa ta saki tare da dafe kai tana kiran sunan shi. "Ladona!" Ta faɗa tana ɗage zani, jikinta yana kirma, tana tsoron abin da za ta ji. Sannan ta yi hanyar ɗakin kundum cikin tashin hankali. Tana kururuwa ta yi dawo da kundum ɗin daga duniyar doguwar suman da ta yi. A hargitse kundum ta miƙe tana zazzaro ido. Ganin Mai Tafasa a ruɗe ya sa a tare suka fito daga ɗakin. Kowace ta kama hanyar gaban ta tsabar ruɗewa. "Jama'a, Ladona baya nihi, baya motsi, na higa uku." Jin haka ya saka mutane suka fara farfitowa daga gidajensu. Aka shiga gidan Mai Tafasa. Allahu Akbar, gaba ɗaya suka shiga jijjiga shi, amma ina, babu Lado, rai yayi halinsa. Cikin lokaci kaɗan gari ya gauraye da rasuwar Malam Lado, yayin da Mai Tafasa ke kuka kamar za ta yi hauka. Duk wanda ya ji rasuwar Lado sai ya tausaya wa Mai Tafasa, saboda an san irin sanda da ke wa Lado, musamman ma da ya fara samun lafiya ta fara jin daɗi. Likafanin da ta tanada don a saka wa Hansai, da shi aka nannaɗe Ladanta. Mai Tafasa ba ta rage kukan da take yi ba sai da aka dawo daga kai Lado. Limamin ya kira ta yana yi mata nasiha. A kabarin Lado sun iske ruwa mai sanyi a kwance tare da gora fari kal guda biyu a ciki. Sannan ne ta sassauta kukan da take yi. Tana cewa duk wani zunubi na Lado Allah ya mayar kan Hansai. Gida ya cika da mutane har da wasu 'yan garuruwan, amma ƙauyen sa Hafsat Walle ba san wainar da ake toyawa ba. Karama ce bisa kan icen mangwaro ta yi shiru tana kwance kamar wacce ta samu shimfiɗa. Idan da sabo jama'ar garin sun saba ganin yadda ta mai da bishiyoyi wajen zamanta ko kwanciyarta. Har da ne ya zo wucewa ta wajen, kallon ta yi ya kuma kallon ganin ta kwantar da kanta jikin wani reshe. Da kallo ɗaya za ka yi masa kace ya kusa ɓallewa. Tana ta kuka, kukan da bai taɓa gani ko jin labarin ta yi irin shi ba. Har zai wuce ta kamar yadda ya saba, sai ji ta bashi tausayi karo na farko tun tasowarta da ya ji haka. Don yana da tabbacin bai taɓa ganin ƙarama a haka ba. Sai da ya jim yana jin kamar ya tafi, sai ya kasa tafiyar, sannan ya ce da ita, "Hafsatu." Ƙarama ta ji ya kira ta kamar a mafarki. Amma da yake tana cikin wani yanayi, tana cikin baƙin ciki, tana cikin alhini, sai hakan bai wani bata mamaki ba sosai. Kallon shi ta maida ta rufe idanta. Wallar da ke ciki ta gangaro saman da kunkunannen kuncinta da ya furu-furu tamkar baya samun ruwa. Tausayin ta ya ji sosai, musamman da ya ga yau ɗin babu alamar rashin kunya ko fitsara. Ya ƙarasa gare ta ya saka hannu ya ɗauko ta daga kan icen. Ya dire ta a ƙasa, yana tambayar ta abin da aka yi mata har take kuka. Kasa yin magana ta yi, sai dai hannunta da ta watsa sama, ta yi ƙasa da su tare da dire su a saman cinyoyinta, alamun oho. Cikin kulawa ya ce da ita, "Wani ya dake ki ne, Hafsatu?" A hankali cike da bakin cikin da ta rasa na menene ta ce da shi, "Ka ni ban sani ba Ardo, ka bar ni. Ka ƙyale ni, ka takuya min, ka iya layuwata." Baki ya saki yana sake ƙare mata kallo, ashe lambo ta rashin kunya tana nan bai sani ba. Gida kai kawai yayi wuce ta, ya shiga gida yana nema mata sauƙin wannan fitsarar tata. Har zai wuce ta gaban buka Hafsatu Walle sai ya ji ya kasa. Wani ɓangare ne na zuciyar shi yake kwaɗaita masa son ganin Hafsatu Wallen shi da jin muryarta. Yayin da tausayi da ƙaunar da yake mata a baya ya dawo ya tsaya mishi a zuciyarsa. A sanye ya tsaya daga bakin ƙofa ya kira sunanta yana da rankwafawa kamar saurayin da ya zo taɗi. "Hafsatuwa." Hafsatu Walle da ke cikin ɗaki a zaune kamar wata mareniya ta ji kiran. Gaba ɗaya sai ta ruɗe, gabanta ya shiga bugawa. Yau kuma me ta yi? Da alama ƙarama ce ta yi wani abin, don ita ce mai janyo mata magana. Da sauri ta fito don tabbatar da ko Arɗo ne yake kiranta, ko kuwa gizo murya shi ke yi mata. Jin hadda kiran sunanta. Ganin shi tsaye a bakin ƙofar ta ya sa ta zubewa a gaban shi, tana goge hawayen farin cikin da suka zubo mata. Kiran sunanta da yi da bakinsa ya saka ta ji wani irin sanyi a zuciyarta. Yaushe rabo? Kau da kai yi gefe, wani irin sabon tausayin da ya ƙara shigarsa, ya ce da ita, "Hafsatu." Ya na ga Hafsa ƙarama cikin damuwa?
Shin ko wani abin ke faruwa ne? Girgiza kai ta ce, "Ba abin da yake faruwa, Ardo." Muryar tana rawa ta yi maganar, saboda har lokacin tana cikin yanayi na mamakin me ya sauya Arɗaɗin. Kallon da yake cike da tausayi, gaba ɗaya sai yanzu ya lura ta yi baƙi ta jeme, kamar ba ɗiyar shi ba. Ya fara tunanin an yayi mata adalci a matsayin shi na uba kuwa. Cikin tausayin ta ya ce, "Ki je ki ɗauko ta daga inda take, Hafsatu. Ki tambaye ta idan yunwa take ji. Ki shiga bukkata ki ɗauko fara ki bata, na yarje miki, Hafsatu. Maza ki je ki bata ta sha. Ta daina wannan kukan na fita daga hayyaci." Kallon shi Hafsatu walla ke yi tana ganin ya dawo mata arɗanta da ta sani, mai ƙaunarta da baya son ganin kukanta. Ta girgiza kai tana share hawaye tare da murmushi, lokaci guda tana kallon shi har ya nufi bukkar Zulai. Sannan ne ita kuma ta miƙe ta ɗauko mayafinta ta fita neman ƙarama. A bakin icen ta ganta jingine ta dafe kanta tana zubar da hawaye. Kiranta ta yi amma bata amsa ba. Haka bata ɗago ta kalle ta ba, bare ta nuna ta san wa ke magana. Har sai da Umma Hamsatuwa ta zo kusa da ita, ta dafa bayanta, sannan ne ƙarama ta kalle ta, tare da fashewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya. "Me aka yi miki, ƙarama?" Ta tambaye ta a hankali tana kallon jikinta. Tana kallon jikinta da ke ta faman kyarma. "Babba umma na, babba an ce ba zan sake ganin shi ba, wai haka. Da gaske umma ba zan sake ganin babba na ba?" Ta faɗa tare da rungumi umman nata. Cikin sauri Hafsatu Walla ta ce, "Wa ya faɗa miki haka, ƙarama?" Kai tsaye ƙarama ta ce, "'Yar kududduba ce ta gaya min." Girgiza kai Hafsatu Walla ta yi duk da gabanta da ke faɗuwa ta ce, "Wace ce kuma 'yar kududduba, ƙarama? A ina take? Kuma waye ya gaya mata cewa ba za ki kuma ganin babbanki ba? Na tabbata ko wace ce ƙarya take miki. Kin ga ko jiya aikin je kin ga babban naki ko?" Shiru ƙarama ta yi tana kallon umma. Ganin kamar bata fahimci abin da take cewa ba, ya saka ƙarama miƙewa kafin ta ja ta da ƙarfin da kana gani ka san ba nata ba ne ba. Nan suka nufi hanyar ƙauyen Gwadabniya. Duk yanda Umma Hamsatu Walla ta so ta ƙi zuwa, amma ta kasa saboda yadda ake janta, ba ta iya ko jan hannunta. Haka sai da suka isa wajen ƙauyen, sannan gaban Hafsatu Walla ya tsananta faɗuwa, tana jin wani irin tashin hankali. Hango mutane a ƙofar gidan mai tafasa ya tabbatar mata da zancen ƙarama. Gaba ɗaya tashin hankali ya dabaibaye ta, yayin da ta ja ta turje daga bakin wani ƙaton ice, tana sakin wani irin kuka mara sauti. Ƙarama na ganin ta tsaya ta saki hannunta ta nufi cikin gidan, wanda har lokacin hawaye na kwance a fuskarta. Kusa da mai tafasa ta raba, ta zauna tana kallon ta, kamar yadda mai tafasar ta tsare ta da ita tana jan majina. Hannun ƙarama mai tafasa ta kamo, sannan ta miƙar da ita tsaye, ta fashe da kuka tana faɗin, "In dai ba Hansai ba ce, to tabbas wannan yarinya ita ce ta kama Ladona. Wayyo ni Allah na, kaico, kaico da wannan hali. Sun zame min jaraba. Gashi nan ya koma ga Allah ba tare da ya san irin kullun kullalliyar da aka kulla masa ba." Ai kuwa nan da nan ƙananan maganganun mutane da ke cikin gidan suka fara tashi ƙasa-ƙasa. Kafin Kundum da ke ta faman cije leɓe, tana son ta yi magana amma tana tsoron abin da ya faru da ita ya sake faruwa. Daurewa ta yi da yake magana tana ci mata zuciya ta ce, "Ƙarama ko shege yarinya." Magana ce ta makale mata a cikin wuya yayin da ta haɗe wani koren miyau na tsoro tana murje idanu kamar mara gaskiya. Kukan mai tafasa ne ya tsananta inda take cewa, "Dan Allah Hafsatu ƙarama, inda ya kin san ke kika cinye min Ladona, ki taimaka ki faɗa min. A tono shi ki tsallake shi ya tashi. Wallahi tallahi ina son Ladona. Ina son Ladona ƙarama. Ina son shi a ratin Allah kamar raina haka yake. Ki taimaka min yan nan, ki gaya min na tuba, ki yafe min kin ji? Ki taimaka min ya dawo gare ni, ko rama abubuwan da ne miki ne ki yi, ki taimaka." Ta ƙarasa magana tana sake fashewa da kuka. Jan majina mai tafasa tana sake zubar da hawaye, sannan ta ƙara da cewa, "Ni mai tafasa ban taɓa ganin munafuka mai sarrafa uwa da ɗa ba irin." Ta kuma yin shiru tana kallon ƙarama. Sannan ta girgiza kai tana tushe baki tare da cewa, "Au, na tuba Hafsatu, na tuba, na bi Allah na bi ki. Kwaran kwatsa dubu ba zan sake haɗin irin wanga kalami ba." Girgiza kai ƙarama ta yi ta rungume mai tafasa da sauri har jikinta yana rawa. Yayin da mai tafasa ta fara ƙoƙarin ture ta, amma ƙarama ta ƙi sakinta, sai uban kukan da take yi wanda yake bawa kowa mamaki. Maruf kam yana ta ƙoƙarin bawa Sumayya haƙƙinta domin soyayya yake nuna mata daidai gwargwado, don ma wani lokacin rawar kanta na ɓata mishi rai. Ga uwa uba rashin sirri. Duk wanda ya shigo gidan sai ta bashi labarin rayuwar da suke yi, komai da komai ba ta ragewa. Ya yi mata magana ta ce ta daina amma ta kasa dainawar. Yau ma kamar kullum ya shigo gidan ya iske Biba ƙawarta zaune suna hira a falo. Shigo shi bata sanya Sumayya daina faɗin abin da take cewa ba. "Ke wallahi Biba aure daɗi gare shi. Ni fa yanzu bana kwana akan fulo sai dai akan ƙirjin mijina. Biba aure akwai daɗi Allah. Musamman ma ka samu miji irin nawa. Oh.
Biba ya iya komai Allah. Ni kin san me ya burge ni a jikin Ma'aruf ɗina? Biba ta kasa motsawa daga inda take. Ga kunya duk ta bi ta ishe ta. Ganin Ma'aruf ya tadda ana kwashe duk wani sirri nashi ana gaya mata. Ta girgiza kai yayin da ƙirjin ke dukan uku uku. Dan tunda take bata taɓa ganin Ma'aruf a fili ba sai a hoto. Sai yau da ta gan shi. Don ko da aka yi bikin Sumayya ba ta ƙasa, sai dai friends ɗinsu da ke ba da labarin kyawun shi. Yar dariya Sumayya ta yi sannan ta miƙe tana ba Ma'aruf ɗin tana faɗin. Wallahi ƙawata, gashin da yake kwance a ƙirjin shi ya fi burge ni. Sai kuma sajen nan nashi da ya ƙara wa kyakkyawar fuskar sa kyau da haiba. Ke dai Biba, bari dai in dawo, akwai chapter sala sala. Sumayya ta faɗa tana kallon sa cike da kwarkwasa. Amsar jakar da ke hannun shi ta yi, ya miƙa mata fuska a ɗaure ba tare da ya kalli inda ƙawarta ta take ba. Kiss ta kai mishi a ciki ɗin shi sannan ta rungume shi tana faɗin, "I have missed you, Amati, my life." Sake ɗore fuska ya wuce ta ba tare da ya ce mata uffan ba, don wani irin baƙin ciki ne ke masa yawo a zuciyarsa. Ita kan Biba bin shi ta da kallo har suka rufe ƙofar, sannan ta saki ajiyar zuciya tare da waro 'yan matsi matsin idanunta waje kafin ta ɗauki wayar Sumayya da ke ajiye akan hannun kujerar tana dubawa. Suna shiga ɗaki ya watsa mata wata uwa harara yana cire kwat ɗin shi. Murmushi ta sannan ta buɗe fridge ɗin da ke cikin ɗakin. Ta ɗauko Hollandia ta zuba mishi a cup tana faɗin, "Welcome, my oga." Ta faɗa ba tare ta lura da yadda yake ta hararta ba. Karɓa ya kurɓa kaɗan. Dan jiya yana buƙatar abu mai sanyi da zai sauka a cikin wuyan shi saboda bushewar da ya tare da zama saman kujera yana faɗin, "Me ki damin ki ne, Sumayya?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Cinye shi ta zauna tana faɗin, "Mene kuma ya Ma'aruf? Shikenan ni kullum cikin laifi nake a gurinka?" Sai da ya limshe ido sannan ya ce mata, "Kin cika surutu, Sumayya, kuma surutun ma mara amfani. Sannan baki da sirrin mijinki, Sumayya, ko kaɗan. Why? Menene ya faɗa wa ƙawai irin waɗannan maganganun? Na ga alama komai na jikina sai kin je kin bayyana wa duniya yanda yake, saboda kawai na buɗe mai kin gani ko?" Zumbar baki dai ta ce, "Laifi ne dan na yaba kyawun mijina a gaban ƙawata?" Kallon da ya cike da ɓacin rai, wato ba ma ta fahimci ɓacin ran da ta saka shi ba a haka. Girgiza kai yayi haɗi da taɓi baki yana cewa, "Oh, to ki ci gaba. Ki ci gaba da bayyana wa kin ji ko, Sumi?" Shiru tai tana kissing ɗin wuyan shi, saboda yadda take jin wata irin muguwar soyayyarsa tana taso mata. Ya ture ta a hankali yana cewa, "I'm hungry." Nan da nan ta ɓata fuska tana faɗin, "Ai laifin Madre ne. Sai da nace ta samu mana mai aiki amma shiru har yanzu." Alhamdulillah, ta yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.